Allah ya ce qul afara'aytum, ka ce ku bani labari, mata da una min dunillahi, abin da kuke kira koma bayan Allah. Kun ji dai magana min dunillahi nan ko? Koma bayan Allah. In aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ni da wata cuta, hal hunna kashifatu durri, shin su ɗin nan za su iya yaye mun wannan cutan? Suka ce ba da su iya ba. Au aradani bi rahmatin, ko kuma idan Allah ya nufe ni da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe wannan rahaman? Suka ce a'a. Qul, Allah ya ce to ka ce hasbi Allahu, Allah ya ishe ni, alaihi yatawakkalul mutawakkilun, gare shi duk masu dogaro suke dogaro. Ina jin a cikin suratul shu'ara ne Annabi Ibrahim ya ajiye mutanen sai na tambayan su amfanin gumaka.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم
A can baya dai da yake afara'aitum hal yanfa'unakum
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Allah ya ce karanta musu labarin Annabi Ibrahim.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Lokacin da ya samu babansa da mutanensu, ya ce baba, ya ce sauran jama'an gari, ku bani labarin waɗannan abubuwa da kuke bautawa.
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Ƙalu na abudu asnaman, suka ce gumaka muke bautawa, wa nazallu laha akifin, kuma ba ɗaga ƙafa, muna nan, kar ma ka ɗauka za mu canza. Sai ce mu
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Hal yasma'unakum istad'un, ya ce shin suna ji lokacin da kuke roƙon su, suna ji?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Wadda ya bauta musu akwai wani amfani da yake samu? Wadda ya ƙi bautan akwai wata matsala da yake shiga?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Ƙalu suka ce a'a, bal wajadana aba'ana kadhalika yaf'alun, suka ce mu ma iyayenmu muka samu suna yi. Gargajiya kenan. Kaza shi dan gargajiya da ma kawai abin da ya gani a gidansu shine. To babanka annabi ne? Kawai in ka ga abu a gidanku shikenan, dan a gidanku ne ya zama addini. Da yawan yan bidi'an nan ka lura in sun fito suna kare bidi'a, da ka samu yar gida ce. Kawai don babansa ya mutu akan abin shi ma sai fito yana kare abu. To yanzu in ban yi wannan ba kenan babana batacce ne. Babanka can Allah ya gafarta mishi, amma ka dawo ka bi sunna. Eh, ka zo ka bi sunna. Allah ya ji kan babanka da rahama, Allah ya ji kan babanka, amma ka zo ka bi sunnar Manzon Allah, don babanka ba annabi ba ne, ba a mishi wahayi. Suka ce haka muka samu iyayenmu suna yi. Sai ce musu
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun. Yace to bari na gaya muku, kun ga waɗannan abun da kuke bauta da ku da iyayenku da kuka ce kun same su suna bauta musu?
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li, ya ce na ƙi su, na tsane su, illa rabbal alamin, ya ce wadda na riƙe kawai Allah ubangijin talikai. Karatun ya fito ko bai fito ba? Sai ya ce musu
الذي خلقني فهو يهدين.
Allazi khalaqani, shi ya halice ni, fa huwa yahdin, kuma shi zai shiryas da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ba ni da lafiya shi zai ban lafiya. To akwai wani abu da ya rage?
والذي يميتني ثم يحيين.
Wallazi yumituni thumma yuhyini, shi zai kashe ni, shi zai tayar da ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, ya ce kuma shi nake kwaɗayin ya yafe min laifuffuka na da kurakurai na ranar alkiyama. Jama'a, ina dai kun ji a kisar Annabi Ibrahim nan duk alherin an dunkule su, kuma an ce duka na Allah ne.
Huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maritu fa huwa yashfin. Ba an gama ba? To akwai wani abu a hannun wani? Ka kalli mutanenku da masu arzikinku, masu alkhairin cikinku. Idan akwai wani da ya kai matuƙa wajen alkhairi zuwa ga bayin Allah, mota ya baka, me ya baka, gida ya baka, jari ya baka, za ka samu wani a Nijar yana da jarin kuma bai san wannan ɗin ba. Yanzu ya nuna wannan ne yake bayarwa? Duk abin da mai gidanka ya maka, da ka samu wani ya mallaki wannan abun kuma shi bai san ma mai gidanka ba. Kenan kai ɗin in ba mai gidanka ba za ka samu ba? Da ka samu. Da ka samu. Ka riƙe Allah.